أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
Rabewa insha Allah.
في إبراء المرضى.
A cikin warkar da wanda suke marasa lafiya.
وذوي الآهات.
Da kuma ma'abota aibi. Ko da dai malam ya ce ya kawo ahatu da kuma marda, ba yana nufin adafi ne na muradifi ba, kamar yadda zaka ce basharu da insanu. A yana nuna rashin lafiya. Galiban marda ita rashin lafiya ce wadda take za ka ganta kamar zuwa take yi galiban, kuma ba ta fiye tabbata, za ka ganta ƙananan rashin lafiya. Shi ko aha, abin da ake cewa shi shine duk wani abu da zai iya samun wani abu, kowane irin ne, yalla dabba ce ko mutum ne ko kuma tsiri ne zai iya samu, kamar aibin da yake samun tsiri ko wani abu, duk za a iya ce masa al'ahatu. Kuma abu ne wanda yake za a gan shi galiban cutar tana dawwama, amma a ce mai kambale ko a ce gurgu ko a ce makaho ko makamancin irin waɗannan. To abinda malam yake nufi kenan da wannan.
أخبرنا أبو الحسن.
Abul Hasan ya ba mu labari.
علي بن مشرف.
Shine Aliyu bin Musharrafin.
فيما أجازني.
A cikin abin da ya min ijazarsa. Kaga kamar yadda muka faɗa, ita ijaza tana daga cikin wato ma'ana siyar sigogi na yanda ake na al'ahzu wa tahammul, shine yanda za a karɓa hadisi. Shi ijaza akwai a cikinsa. Sannan kuma sigar da ake faɗa wajen za a yi shine sai a ce ajaza huli da makamantan irin waɗannan. Amma wannan siga ɗin, kamar Ibn Faris, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, shine ya ƙirƙiri wannan lugar cewa ajaza nihi ɗin nan. Amma ajaza huli galiban shine abin da yake faɗa, wanda galiban za ka ga a wasu littafan haka ake nufi, wato ya min ijaza. Shi yasa kaga da ya fara, ba kamar jiya da ana magana zancen kira'a ko wani abu sama'a sai aka ce haddasa ba, wannan sai aka ce ahbarana. Ahbarana din galiban shine lafazi da ake amfani da shi idan abin da ya shafi ijaza ne, kamar yadda haddasa na ko sami'tu ko wani abu za a yi amfani da shi, shi kuma abin da ya shafi kira'a ko kuma abin da ya shafi sama'a kenan da za a yi. To ijaza ita ce nau'i na uku kenan wanda ake faɗan ake karɓan hadisi. To shi sa ya ce ya bani labari.
وقرأته على غيره.
Kuma kaga ya ce na karanta shi kuma ala gairihi, a bisa waninsa. Wato ma'ana bayan ya yi ijaza, ya karɓi ijaza ta wannan ɓangaren, kuma sannan ya kuma kira'a ta wani ɓangaren. Kaga kenan akwai martaba ta farko, ta biyu ita ce kira'a a wajen wani malamin ya karɓa, sannan kuma ya zo ya yi ijaza kuma a wajen wani malamin ila ba karɓan hadisi kenan. Saboda su koyaushe malaman hadisi zaka ga ba wai kuma idan sun karɓa hadisi daga wajen mutum shikenan ba, a'a, in suka karɓa hadisi a wajen wannan, kamar yadda muka faɗa, za kuma iya zuwa wajen wani malamin kuma ya zuwa har ila iya zuwa ya karɓa. Shi yasa za a ga kamar yanzu misali wannan kira'a da yake magana, za a iya ɗaukan Buhari yanzu ka je gaban malami kawai ka zauna kai ta karantawa yana ji, kana karantawa yana ji har ka gama, ya ce to shikenan, je ka kai rawaito wannan hadisin. To ka kai kira'a kenan, ɓangaren kira'a kenan, ba ɓangaren sama'a ba. To shi yasa kaga siga biyu kenan, shi yasa ya faɗi wannan.
قال.
Kala sai ya ce Abu Ishaqa ya zantar mana.
حدثنا أبو إسحاق. الحبال.
Mai sai da igiya.
حدثنا أبو محمد.
Abu Muhammad ya zantar mana.
بن النحاس.
Shine dan Nahas.
حدثنا أبو الورد.
Abul Wardi ya zantar mana, shi ya kira Abdullahi bin Ja'far. Shi sirar Ibn Hisham galiban shine mai ruwaya ta wannan.
عن البرقي.
An karɓa ga Barki.
عن ابن هشام.
An karɓa ga Ibn Hisham.
عن زياد.
An karɓa ga Ziyadin wanda yake mai yawan kuka.
البكائي. عن محمد بن إسحاق.
An karɓa ga Muhammad bin Ishaqa.
حدثنا ابن شهاب.
Ibn Shihabin kace ya zantar mana.
وعاصم بن عمر.
Da Asim bin Umar.
بن قتادة.
Dan Qatadata.
وجماعة.
Da ɗaya kuma da kuma jama'a da ya ambace su A kadiyar nan ta Uhudu.
ذكرهم بقضية أحد. بطولها.
A fi duliha ne, a cikin tsawon kisar da ya zo da ita ya ambaci mutane da dama waɗanda suke ji sun rawaito waɗannan. Ya karɓa hadisin daga wajensu.
قال.
Ƙala ya ce waɗannan duk da ya lissafa ɗin nan duk gaba ɗayan sun fara tun daga Ibn Shihabin ɗin nan.
وقالوا. قال سعيد بن أبي وقاص.
Ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas ya faɗa.
إن رسول الله
Wanda shi Sa'ad yana ɗaya daga cikin ahadul mubashirin bil janna ɗin nan, ɗayan wanda aka yi masa wanda kusan shine ƙarshen su wafati a cikin su.
لا يناولني السهام.
Cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yakan miƙa mun kibiya wanda ba ruwan kibiya gare shi, wato ma'ana sai dai karfan kawai kibiya ya bani.
لا نسل له.
Ya bani hannu. Fa ya kulu, sai ya ce Ya ce kai harbi da shi.
ارمي به.
قد رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ.
Wato yana nuna irin mu'jiza ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin galiban irin wannan kibiyar idan babu ruwan kibiyar kaga bata fiye kashe mutum ba ya ko da an harba, sai dai kawai ta ji mara rauni. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya bashi ya ce ka harbi da shi, in ya harbin sai ga kuma mutum ya mutu.
وقد رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ بقوسه
Manzo sallallahu alaihi wasallama yayi jifa wata rana an kausi ga bakansa
حتى إن دقت.
har sai da ta kare, wato ya dinga harba har sai da ta kare.
وأصيب يومئذ عين قتادة.
An samu idanun na Katada yau mai izin wata rana. Yana nufin da Katada ɗin fa yana nufin Katada bin Nu'man, domin suna da yawa su Katada ɗin.
يعني ابن النعمان. حتى وقعت على وجنتيه.
Har sai da idanun ta faɗo a bisa kudu kuginsa, wato ma'ana ga ta zaro gashi tana yawo tana jere-jere akan kudu kuginsa.
وردها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi zabi. Ya ce idan kana so to a bata ya zama ka samu lada a cikin aljanna, in kuma kana so in mai maka da ita yanzu sai an mai maka da ita.
فكانت
Sai ya ce ya Rasulullahi, ya ce innal jannata ajrun jazilun, cewa hakika aljanna fa lada ce mai girma, amma ya Rasulullahi ni ina da wata mata da nake son ta sosai sosai, ina gudun kada in koma gida matan nan fa ta ga aibuna, saboda haka ya Rasulullahi ni dai a mai mun da idona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai masa da idan, sannan kuma ya masa addu'a da aljanna. Kaga an hada masa.
فكانت أحسن عينيه.
Sai idanun da aka mai masa sai ta zama ita ce mafi kyawu daga gare shi ma, ta fi kowane, ta fi wancan ɗaya idan.
وروى قصة قتادة.
Asim bin Umara bin Qatarata, Asim bin Umar dan Qatarata shi ma ya rawaito kisan nan ta Qatada.
ويزيد بن عياش.
Da Yazidu bin Ayyali bin Umar bin Qatarata, kaga jikokinsa kenan. Wannan duk in ka duba za ka ga jikokinsa da Asim din da kuma Yazidu din.
وروى أبو سعيد الخدري عن قتادة.
Duk sun rawaito wannan hadisin. Sannan kuma ila yau Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito wannan abun an Qatarata. Shi Abu Sa'id al-Khudri shi da Qatarata bin Nu'man kamar lu'umman juna ne. Wannan shine masu ilmin hadisi suke kiransa da ruwayatul asagir an al-akabir, wato ma'ana ƙanana su rawaito hadisi ga manya, domin shi ƙaramin sahabi ne shi Abu Sa'id al-Khudri, domin kafin a hijira da shekara 10 aka haife shi. Shi ko wannan Qatadatu wajen sai da aka shekara 40 ma, yana da shekara 40 sannan aka hijira, yau fati bayan hijira da 23. Saboda kaga sai ya zama shine babba, wannan shine ƙarami. Shi ake kira ruwaya ta wato ƙanana daga wajen manya.
وبصق على أثر سهم
Ya yi tofi a bisa gurbin nan na kibiya a cikin fuskar nan ta Abi Qatada
في وجه أبي قتادة في يوم ذي قرد.
Karadin, a cikin ranar nan na zi karadin. Shi karadin din wani ruwa ne da yake tsakanin Madina da Haibar. Shi to wajen an yi yaƙi a wajen. In an ce yawan, wato ana nufin gazwatu ne, fi gazwatu zi karadin. A cikin yaƙin nan na zi karadin an yi wannan abin nan yaƙin da aka yi a wajen. To a wannan ranar ne aka yi wannan al'amari.
قال: فما ضرب علي.
Kala ya ce, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama inda aka harbe ni da wannan kibiya din, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wannan lokacin da Annabi ya min addu'a fa ma daraba alayya, wajen bai kumbura ba, bai kuma kururuwa ba ma har ila yau.
ولا قاها. وروى النسائي عن عثمان بن حنيف
Nasa'i ya rawaito an karɓa ga Usman bin Hunayf, wanda shi Nasa'i shine ɗaya daga cikin wato ma'ana sunan ɗin nan da muke da su guda huɗu kenan daga ciki. Kusan shine daga cikin su wanda ya wafati a ƙarshe, shi Imamun Nasa'i. An karɓa ga Usman bin Hunayf cewa wani makaho kala ya ce, ya manzan Allah, ka roƙi Allah ya yaye mun gani a gabarin gani na, wato kamar akwai wani abu a cikin ganin nasa a kira gishawa, kamar dai a ce misali irin yanda glaucoma ɗin nan take samun idanu haka kuma makamancin wannan.
أن أعمى قال: يا رسول الله، ادعو الله أن يكشف لي عن بصري. قال: فانطلق.
Kala ya ce, fandalik sai ya tafi, sai ya je ya alwala.
فتوضأ ثم صلى ركعتين.
Ya ce fandalik ka tafi fata wadda a kenan, ka je kai alwala da siga ta amri, ka je kai alwala sun musalli raka'a ta, sannan kuma ka je kai sallah raka'a biyu kenan.
ثم قل:
Sannan bayan ka gama sallar raka'a biyu sannan ka ce, ya Ubangiji ni ina roƙonka kuma ina yin fadanci gare ka, wato ina fuskantar ka kuma ina tawassuli gare ka da annabinka shine Annabi Muhammad, shine annabin na rama, a wata nusa kuma bi nabiyyi Muhammad, da annabi na wanda yake Annabi Muhammad.
اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبي محمد نبي رحمتي. يا محمد، إني أتوجه بك إلى ربك
Ya Muhammadu, ni ina fuskanta zuwa gare ka bika da kai
أن يكشف عن بصري.
ya yaye mun gani na, ina wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa ya faɗa.
اللهم شفيع في.
Ya Ubangiji ka cece shi, ka cece ni fi cikin sa, wato ma'ana ka bani ceto, ka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ceto na kenan. Kila ceto na a cikin duniya ya sa wannan cutar da nake da ita ta warke, kila kuma a'a ka bani ceto da ranar lahira ne.
To kowanne dai zai yi ihtimalin kowanne. Wanda wannan hadisin shi yake nuna irin hujja ta tawassuli, cewa za a iya wato tsanantuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama a nemi wani abu a wajen Allah, domin shine mafi girman duk wata wasiɗa da za ka iya nema, ƙasa da wasiɗa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama take. Saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa ne don ya nuna wa shauran al'umma cewa lalle idan za a nemi wani abu, to wannan siga idan aka yi ta, to Allah Ubangiji zai amsa.
Na'am.
Akwai sallah da ake raka'a biyu, sannan kuma bayan an yi sallah raka'a biyu, sannan kuma a zo a yi wannan addu'a din. To in dai an yi addu'a, malamai sun haka cewa duk abin da mutum yake nema Allah zai amsa masa in yi wannan addu'a bayan ya gama.
Na'am. Allah saka da alheri.
قال.
Kala ya ce, sai ya koma.
فرجع. وقد كشف الله عن بصره.
Alhali Allah ya riga ya yaye wannan abin da yake cikin idanun nasa.
وروي أن ابن ملائب
An ruwaito cewa Ibn Mula'ib al-Asinnati, Ibn Mula'ib al-Asinnati shi kila ana kiransa Mula'ib ruhi, Rumi afwan, wato ma'ana mai wasa da mashi, saboda irin yanda baya tsoro, yana da shaja'a sosai, shi yasa ake kiransa Mula'ib al-Asinna, wato mai wasa da tsinin mashi kenan.
الأسنة أصابه استسقاء.
Yace wata cuta ta shan ruwa ta same shi, irin mutum ya ta shan ruwa ɗin nan baya jin koshi.
وبعث إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya aika zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأخذ بيده حسوة من الأرض
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gaya masa kawai sai ya danko ƙasa, dankin ƙasa.
فتفل عليها.
Ya yi tofi a ƙasar a dankin da yi.
ثم أتاها رسوله.
Sannan sai ya ba wannan wanda aka aiko din, wanda Ibn Mula'ib al-Asinnatin ya aiko, sai ya bashi ya ce ji kan kai masa.
فأخذها متعجبا.
Sai ya riƙa abin yana mamaki.
يرى أن قد هزئ به.
Yana ganin cewa ai wannan ma wasa ake masa ma, yaushe mutumin da yake ba shi da lafiya, musamman ma kamar irin wannan galiban cushewar ciki ce take sa irin waɗannan cuta. To kuma sai ya zama kuma yanzu an ba a ƙasa, wanda galiban an san duk irin cin ƙasa yana kawo ƙara cushe ciki ma. To shi sa sai ya ga wannan ai kamar wasa kenan ake yi.
فأتاه بها.
Sai ya zo da ita.
وهو على شفا.
Shi ala shi ya tabbata a bisa kusa da mutuwa, wato lokacin kamar yadda yake na Qur'ani, ala shafa jurfin haran nan fan haran wato ma'ana yana kusa da mutuwa lokacin.
وشربها.
Da aka masa shi kuma sai ya sha.
وشفاه الله.
Sai Allah ya bashi ya warkar da shi.
وذكر العقيلي عن حبيب بن فديك ويقال فريك أن أباه إذ يبت عيناه.
Ukaili ya ambata ga Habib bin Fudaikin, ana kiransa kuma Furaikin, cewa babansa idanunsa wato kamar irin ta yi fari, kamar hakiya ta same shi da yake na idan.
وكان لا يبصر بهما شيئا.
Ya kasance baya ganin komai da ita.
فنفس رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه فأبصر.
Sai Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tofi a idanun nasa. Sai ya gani, ya zama yana gani kuma daga baya. Sai na gan shi, in ji shi mai ruwa ya ce, yana shigar da zare a cikin allura.
فرأيته يدخل الخيط في الإبرة وهو ابن 80.
Alhali yana ɗan shekara 80 ma a lokacin zai iya sa zare a cikin allura a lokacin.
ورمي كلثوم بن حسين
An harbi Kulthum bin Husaini, shine wanda aka fi sani da Abu Zarr al-Ghifari ne.
يوم أحد.
Na'am.
يوم أحد في نهاره.
Yau Uhud, ranar Uhud, a cikin wuyansa.
فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه.
Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa tofi, sai ya warke.
فبرأ. وتفل على شجة عبد الله بن أنيس.
Abdullahi bin Unais. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tofi a bisa roƙe kan da aka yi na Abdullahi bin Unais.
ولم تمد.
Sai ta zama bata kumbura ba, bata irin tarar ruwa ɗin nan ba. Mudda shine kamar irin ruwan da yake taruwa a cikin ciwo.
وتفل في عيني علي
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tofi a idanu guda biyu na Sayyidina Ali ranar yaƙin Haibara.
يوم خيبر. وكان عمدا.
Ya kasance yana mai cizara, wato cizon ciwon ido kenan.
فحسب بريئا.
Sai ya waye gari ya warke.
ونفس على لربة
Annabi ya yi tofi a bisa wani gugu
بساق
Salamata bin a ƙorin nan na Salamata bin al-Akawai, wato makyangen masa kenan, rana yaƙin Haibar.
سلمة الأكوع يوم خيبر. فبرئت.
Sai ta warke.
وفي رجل
Wa fi rijil Zaid bin Mu'adh, haka na a cikin kafan nan ta Zaid bin Mu'adh shi ma yayi yayin da kansakali ya same ta zuwa idan sawansa.
حين أصابها السيف إلى الكعب حين قتل ابن الأشرف.
Yayin da ya kashe Ibn al-Ashrafi a lokacin da suka yi haɗu da shi, ya kashe Ibn al-Ashrafi shi kuma, amma sai ya zama kafarsa a shi kuma daidai ƙorinsa shi kuma ya samu ciwo.
فبرئت.
Bari a tunan da nan sai ta warke.
وعلى ساق علي بن الحكم
Haka na a bisa makyangaman nan ta Ali bin al-Hakami ranar Handaku yayin da ta kare, sai ya warke nan take.
يوم الخندق إذا انكسرت فبرئ مكانه. وما نزل عن فرسه.
Bai ma sauka akan dokin ba, yana da kan dokin aka masa wannan abin kawai ya warke.
Mhm.
واشتكى علي بن أبي طالب.
Ali bin Abi Talib ya kai karan ciwo.
نعم.
فجعل يدعو.
Sai ya haɗu ya duhu yana addu'a, yana ta roƙon Allah, Allah ya warkar da shi.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اشفه أو عافه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Ya Ubangiji, ka warkar da shi, ko kuma ya Ubangiji, ka ba shi lafiya.
ثم ضربه برجله.
Sannan sai ya buge shi kuma da ƙafafunsa haka.
فما اشتكى ذلك الوجع بعد.
Bai kuma kai ƙaran wannan ciwon ba bayan wannan lokacin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zungure zungure shi.
وقطع أبو جهل يد معوذ بن عفراء.
Abu Jahalin ya yanke hannun nan na Mu'awiz bin Afra'a ranar yaƙin Badar.
يوم بدر. وجاء يحمل يده.
Sai ya zo ya hamil ya dahu yana ɗaukan hannunsa. Ya zo bayan an yanke hannun, ya zo da hannun a ɗauke a hannunsa.
فبصق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo, sai Annabi ya tofi. Ya ɗan fara ta kuma a daidai inda take kuma hannun ta kuma.
وألصقها. فلصقت.
Sai ta ɗan fara kuma.
رواه ابن وهب.
Ibn Wahab shi ya rawaito wannan hadisi.
ومن روايته أيضا
Yana daga ruwayarsa ne azan koma a cikin zance cewa Hubayb bin Yasafi an same shi da cuta yawan Badar, ranar yaƙin Badar, da wani bugu da aka yi masa a bisa wuyansa tare da manzo, suna tare lokacin suna tare da Annabi.
أن خبيب بن يساف أصيب يوم بدر بلربة على عاتقه مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. حتى مال شقه.
Har sai da gefen jikinsa kuma ya karkace, wato irin saboda dukan da aka masa, har sai da ya zama ya kashin gide shirgice haka.
فرده رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo ya mai masa da hannu.
ونفس عليه.
Ya tofi a wajen.
حتى صح.
Har sai ya warke.
وأتته امرأة
Na'am. Wata mata ta zo masa daga kabilan nan ta Hatsamu.
من خثعم معها صبي به بلاء
Tana da yaro wanda yaron yana da wata cuta.
لا يتكلم.
Baya iya magana shi yaron, amma ma iya magana ba wai na ko bai bantaka ba, a'a, rashin kamar hankali dai ya sa hankalinsa ya ɗan taɓa, baya iya magana.
فأتي بماء.
Sai aka zo masa da ruwa.
فمضمض فاه.
Sai Annabi ya zuba a bakin sai ya kurkura.
وغسل يديه.
Ya kuma wanke hannayensa.
ثم أعطاها إياه.
Sannan sai ya bata wannan ruwan.
وأمرها بسقيه.
Ya hore ta, ya ce ta je ta shayar da yaron.
ومسه به.
Kuma ta shafe masa shauran jikin.
فبرأ الغلام.
Sai yaron ya warke nan take.
وأقل أقلا.
Kuma kaga wannan shi nuna maka kenan la ya takallamu a shi wancan ba na ya zama a harasa ba ne ko a kuma ba ne. A sai zama yaron ya yi hankali.
Na يفسد عقول الناس.
Yahudulu uqulan nasu, wanda yake fifita duk gaba ɗaya hankulan mutane kuma a lokacin ba za ka iya haɗa shi da wani ba saboda irin wannan abin da ya.
وعن ابن عباس
An karɓa ga Ibnu Abbas.
جاءت امرأة بابن لها به جنون.
Wata mace ta zo da ɗanata. Shi yaron yana da hauka.
فمسح صدره.
Sai ya zama ya shafi kirjinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi ƙirjin.
فسقطت.
Sai ya amai amai.
نعم، فخرج من جوفه مثل الجروي.
Jarwi. Sai ya zama misalin nan na kwikwiyo ake fassara shi galiban da shi mun je jarwi jarwi, shi kamar akwai kwikwiyo na zaki ko kuma dan zaki ko dan a wannan shi ake na kare, shi ake kira aljaru galiban. Amma akwai aljaru wanda ake yi kamar dan rujiya haka, shi ma ana kiransa jaru, wanda kuma sai shi ya fi kusan dacewa da wannan kalmar jaru din a nan wajen, kamar irin ɗan rujiya ɗan ƙarami, tunda an ce kamar ɗan kwikwiyo ya fito daga baki, kaga za a ga kamar girman sa haka da sauransu. Saboda haka jarun a nan zai magana kamar magana irin ita wannan abu nan ne. Al'aswadi wanda yake baki.
الأسود. نعم، فسعى.
Ya wata ruwaya fashufiya ne, sai aka warkar da shi, wato ma'ana sai ya warke. Ala ayi halin ma an fasa ne dai sai abin ya tafi kenan, ya riga ya warke ne.
وانكفأت
Kiduru ka ce tukunya ta kifo a bisa zira'in nan na Muhammadu bin Hadibin.
على ذراع محمد بن حاتم. وهو طفل.
Shi yana ɗan ƙaramin yaro.
فمسح عليه.
Sai ya zama ya shafa gare shi.
ودعا له.
Ya addu'a gare shi.
وتفل فيه.
Kuma ya tofi. Sai ya warke lihini nan take ya warke.
فبرأ لهينه. وكان في كف شرحبيل الجعفي.
Na'am, sil'atun ya zama wani sil'atun ƙari ya fito, ya kasance a cikin tafin nan na Shurahbila a Ju'fi, amma wani abu da zai fito ya ɗan tudu haka a jikin mutum tsakanin fata da nama.
تمنع القلب
Wanda wannan ƙarin take hana shi riƙo a bisa kansakali, baya iya riƙo takobi.
على السيف وإنان الدابة.
Haka na ragama na dabba ma ba zai iya riƙewa ba saboda wannan ƙarin.
فشكاها للنبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya kai ƙarata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فما زال يدهنها
Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba yana niƙe ta bi kafi tafinsa, kamar ka sa tafin hannunka ka dinga kana murzawa haka, kana murzawa akan wani kumburi ko wani abu.
بكفه حتى رفعها.
Har sai da ya ɗauke ta.
ولم يبق لها أثر.
Wani gurbi bai wanzu ba gare ta.
وسألته جارية
Wata kuyanga ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama da aman abinci.
طعاما وهو يأكل.
Shi kuma yana ci a lokacin Annabi yana cin abincin, sai ta ce masa ya bata abincin.
فناولها من بين يديه.
Sai Annabi ya tura mata wanda yake gaban sa, ya tura mata abincin.
وكانت قليلة الحياء.
Ita kuma yarinya ta kasance dama mai kankano kunya ce, ba ta da kunya.
فقالت.
Faƙala sai ta ce Inna ma uridu min alladhi fi min alladhi fi fika, cewa abin da nake so ni na bakinka nake so, wanda yake cikin bakinka ya Rasulullah.
إنما أريد الذي وناولها ما في فيه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mika mata wanda yake bakin nasa, ya mika mata.
ولم يكن يسأل شيئا
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a tambaye sa wani abu a ce ya hana, ba zai yi ba.
فيمنعه.
Saboda haka ta tambaye bakin sai ya ɗauko ya bata.
فلما استقر في جوفها
Yayin da abin ya tabbata a cikin cikinta ta ci ta haɗe,
ألقي عليها من الحياء
sai aka jefa mata kunya
ما لم تكن امرأة بالمدينة أشد حياء منها.
wanda babu wata mace wadda take mafi tsananin kunya da gare ta a Madina, sai ta zama duk Madina kuma babu wata wadda ta fi ta kunya.
فصل.
Rabi'a insha Allah.
في إجابة دعائه صلى الله عليه وسلم.
A cikin amsawar addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إجابة دعوة النبي صلى الله عليه وسلم لجماعة
Kaga amsawar nan na addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ga jama'a saboda abin da ya addu'a gare su da kuma ya addu'a a kansu, ko kuma addu'a ce ta sharri Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu.
بما دعا لهم وعليهم متواتر.
Wannan fa irin wannan addu'o'in mutawatirun ne.
على الجملة.
In zaka hada su alal jumlati zaka ce mutawatirun ne, ma'ana mutawatirul ma'ani, akwai tawaturul ma'ani, akwai tawaturul lafazi. Shine akalla kamar yadda Ibn Suyuti ya faɗa, a samu mutum 9 ko zuwa 10 wanda sun ruwaito hadisi, to wannan sai a ce an samu tawaturi kenan. Idan ya zama lafazin duk abin da suka rawaito shi hadisin dai shine irinsa da lafazinsa da komai, sai a ce tawaturi lafazi kenan. In ko tawaturi ma'anawi ne, zai zama ma'anar hadisin gaba ɗaya za ka ga duk iri ɗaya ne, amma kuma akalla an samu sama da mutum 10 sun rawaito hadisi. To irin wannan abin da aka samu dan an samu tawaturi ma'anawi a irin waɗannan abubuwan.
معلوم.
Ma'alumin laruratu, kuma abin da za a san shi ne dole. In an ce laruratun, ma'alumin laruratun, kamar yadda masu ilimin tauhidi suke magana, shine ka san abin ba sai an gaya maka hujja, baya buƙata a gaya maka hujja. A ce ma yanzu wuta da zafi, a ba ta buƙata kana buƙata wani hujja a gaya maka wannan, domin abubuwa da dama ya gangara a bisa waɗannan abubuwan. To duk irin waɗannan abubuwan su ne ma'alumatul laruratun ma'ana.
وقد جاء في حديث حذيفة
Ya zo a cikin hadisin nan na Huzaifatu.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wannan hadisin Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi. Yasa da dama za ka ga a cikin wasu hadisan, duk da dai za mu magana wata kila lokaci ya samu, amma dai irin wasu za ka ganin kamar suna ɗan faɗan maganganu game da hadisan da suke cikin waɗannan, wa'ansu ce ko hadisi ne da ifi ko makamancin wannan. Za ga wasu hadisan rashin bincike ne, dogon bincike yake sa ba a iya gano hadisan ma daga ina suke. A kamar irin waɗannan hadisan, gashi ma hadisi ne wanda Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin musnadinsa da sauransu, wanda hadisi ne ingantacce a cikin waɗannan. Amma kaga cewa ya bakar ja fi hadisi Huzaifa ta kawai, bai faɗi ma ya hadisin waye rawaito shi ya daga da sauransu makamantan irin wannan. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya addu'a ga mutum, da'awatu addu'a takan kasance takan riski wala da huta, riski ɗansa da ɗan ɗansa ma har zuwa nisbarsa gaba ki ɗaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a za ta riske shi.
إذا دعا لرجل أدركت الدعوة ولده وولد ولده. حدثنا أبو محمد العتابي بقراءة عليه.
Muhammad Abu Muhammad ya zantar mana Al-Atabiyu da karatu na da gare shi.
حدثنا أبو القاسم
Wato wannan Muhammad Al-Atabi din shi wani malam alƙali yar sai da ya karanta hadisin Buhari gaba ɗaya, a ɗauko shi tun daga farko har ƙarshe, haka ya dinga karanta, ya dinga karanta har zai kai ƙarshe. Saboda haka wannan kira'a da yana magana hadisin Buhari ne ya karanta a gabansa. Eh.
حدثنا أبو القاسم
Azan Abul Qasim ya zantar mana.
كاتم بن محمد.
Shine Hatim bin Muhammad. Kuma masu malaman sun tafi a bisa cewa dai ya halatta alkunya ta Annabi kuma Abul Qasim ɗin nan. A lokacin Annabi ne shine aka ce an hana a faɗa alkunya ta sa, amma kamar yanzu za a iya faɗan sunansa da alkunya ma gaba ɗaya, a ce wannan Muhammadu ne kuma Abul Qasim ne. Yawwa, to domin ba zai ba da wahamin cewa Annabi ake nufi ba.
Na'am.
Yawwa. Hatim bin Muhammadin.
نعم. حدثنا أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan ya zantar mana. Alqabisi.
حدثنا أبو زيد المروزي.
Abu Zaidin ya zantar mana. Almarwazi.
حدثنا محمد بن يوسف.
Muhammad bin Yusuf ya zantar mana.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Muhammad bin Isma'il ya zantar mana, shine Imam Bukhari kenan, shine Muhammad bin Isma'il.
حدثنا عبد الله بن أبي الأسود.
Abdullahi bin Abil Aswad ya zantar mana.
حدثنا هرمي.
Harami ya zantar mana.
حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: قالت أمي.
Shubatu ya zantar mana. An karɓa ga Qatadata. An karɓa ga Anas, yadda Allah ya tabbata gare shi. Kala ya ce, Ummi, wato mahaifiyata, in ji shi Anas din ya faɗa, ya ce mahaifiyata ta faɗa, ita ake kira Ummu Sulaimin ko kuma Rumaisa sunanta.
يا رسول الله،
Ya ce tace da Annabi, ya manzan Allah.
خادمك أنس،
Ya ce mai maka hidima Anas nan, kai addu'a gare shi.
ادعو الله له. قال: اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما آتيته.
Kala ya ce, sai Annabi ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, ka yawaita dukiyarsa, ka yawaita ‘ya'yayensa, fi ma ataita, kuma kai albarka abin da ka bashi da ‘ya'yayen da dukiyar, duk abin da ka bashi bayan ka bashi kuma kai albarka cikin su.
ومن رواية عكرمة.
Haka na ya zo daga ruwaya nan ta Ikrimata.
قال أنس: فوالله إن مالي لكثير.
Anas ya ce, na rantse da Allah, Ya ce wallahi dukiyata fa tana da yawa tun daga wannan addu'a da annabi ya yi.
وإن ولدي وولد
Cewa ɗana wala da waladi da ɗan ɗana
نعم.
na yi a duna na yau ma, wato ana kidan yasu a yau A bisa kwatankwacin 100, wato banda wai ba magana jikoki ake magana ba, ‘'ya'yana kawai ya ce sun kai 100.
على نحو المئة. وفي رواية
Domin ce an kace shi ma a ruwaya wasu sun ce ya kai shekara 120, wasu sun ce shekara 105, haka ne ga sunan da yawa. To amma ‘'ya'yansa sai da suka yi guda 100, banda jikoki, ‘'ya'yaye kawai, saboda wannan addu'ar da annabi ya masa cewa Allahumma aksir waladahu wa malahu.
وفي رواية فما أعلم أحدا أصاب من رخاء العيش
A cikin wata ruwaya ya ce ni ban sani wani ɗaya ba wanda ya samu daga yalwar rayuwa irin yadda na samu.
ما أصبت. ولقد دفنت بيدي مئة.
Hateni. Ya ce ni da kaina da hannun nan nawa na binne mai atan min waladi, 100 daga ‘'ya'yayana sai da na binne su da kaina.
لا أقول سكتا.
Ba na ambatan bari ba, ba wai bari ba nake magana ba.
ولا ولد.
Ko kuma ɗan ɗa, wannan ɗa ne na ciki kawai nake ambato wannan.
ومنه دعاءه لعبد الرحمن.
Yana gare shi addu'a zama ga Abdurrahman bin Aufin da ya masa addu'a da albarka.
قال عبد الرحمن: لو رفعت حجرا
Abdurrahman bin Aufin ya ce, ya ce wallahi da zan ɗaga dutse, wallahi zan dinga ƙaunar sai ba ta hata huza ƙarƙashin sa zan samu dinari ma a ciki, saboda yadda ya albarka, ko ina na sa hannuna kawai albarka ce.
لرجوت أن وفتح الله عليه.
Allah ya buɗe gare shi.
ومات.
Yau fati.
فغفر الذهب
Sai da ya zama ana haƙo dinari daga dukiyar da ya bari Da dundurusai, dundurusu ake sa ana yi, ana haƙo shi dinari.
بالفؤوس. حتى ملجت فيه الأيدي.
Har sai da majalar fiyar aidi, sai da hannun mutanen da suke haƙan sai da ta zama ta yi kanta saboda wannan abin da aka yi.
وأخذت كل زوجة 80.
Ya ce matansa kuma da aka zo aka raba gado, kowace mata sai da ta samu 80,000, ta samu 80,000.
وكنا أربعا.
Kuma su huɗu ne, kowace irin tumunin ta kaba nan da ake samu a baya, to kowace sai da ta samu 80,000 na dinari.
وكنا أربعا.
Sun mata huɗu ne kuma kowace ta samu haka.
وقيل 100,000.
Kila kuma a'a ma 100,000 ne ma. Kagan ka tafi akan 100,000, kana magana zancen tumunin ma na dinari 400,000 kenan kake magana. Wannan ka ce tumuni ya zama 400,000, kana magana zancen kenan inda za ka lissafa ka haka su takwas yana wajen miliyan 12 da wajen 800,000. Bayan kuma wasiya, bayan abubuwan da kaman gashi nan duk da muka faɗa wannan, a ce dinari a wancan lokacin.
وقيل 100,000.
Kila kuwa shine 100,000.
وقيل بل سوليت إحداهن.
Bari kila ma aka ce sulhu ma aka ga ɗaya su.
لأنه طلقها في
Domin shi ya sake ta a cikin rashin lafiya, wanda mun san addini a shari'a musulunci in ka saki mace mara lafiya dole ne za a zo a yi magana zancen cewa wannan sakin bai yi ba ko, saboda an aikar da shi lokacin da bai kamata a aikar da shi ba. To sulhu ne aka yi da ita saboda ya sake ta a cikin rashin lafiya, sai aka zo aka yi sulhu da shauran 'ya'yan nasa alana yi fin wata 80,000, wancan 80,000 da aka yi magana a bisa 80,000 da tsirari, shi wancan sulhu ne aka yi, amma 100,000 shine dai wanda aka ba su masu tumunin ta kaba da.
وأوصى ب50,000.
Kuma ya yi wasiya ma kafin ya mutu 50,000.
بعد صدقاته.
Bayan da sadakokin da ya yi wanda ke maɗaiɗaiciya, ko ina an san sadaka, an san irin sadakarsa a cikin rayuwarsa, wa awarifi da kuma alheransa da ya yi wadda ke mai girma.
الفاشية. وربيع العزيمة. أعتق يوما 30 عبدا.
Ya yanta bayi bayi guda 30 sai da ya yanta.
وتصدق مرة بئير.
Wani lokaci ma an rawaito cewa ya yi sadaka a bi'irin ko da karabka.
نعم، فيها 700.
Shine tarin mutane wanda za su tafi kenan da dabbobi da shauransu, wanda a cikin wannan karabka akwai sabo mai ati ba'irin, akwai raƙuma guda 700 a ciki.
وردت عليه.
Wata gangara gare shi.
نعم، تحمل من كل شيء.
Wanda take ɗauka daga kowane abu, kowace daga ciki a kawai da wannan abinci, kayan abinci, wannan kayan kaza, haka ta ɗauka a ciki 700 a ciki, duk nasa ne kuma.
وتصدق بها.
Sai ya sadaka da ita Da abin da take kai din wannan 700 na raƙuma duk ya sadaka da su.
وبما عليها. وبأكتابها.
Da siddin nata ma da take kai.
وأعلامها.
Wa lasi hako Da kuma bargunanta, kamar irin abin da ake shimfiɗawa akan raƙumi ɗin nan, ɗan wani mayani da ake ɗan shimfiɗa, shine a lasi.
نعم. ودعا لمعاوية بالتمكين.
Ya yi addu'a shi manzo sallallahu alaihi wasallam ga Muawiya bi tamkin da tabbata, Allah ya tabbatar da shi.
فنال الخلافة.
Sai ya samu hilafa.
ولسعد بن أبي وقاص
Ya yi addu'a ga Sa'ad bin Abi Waqqas da Allah tabbata gare shi, Allah ya amsa addu'arsa duk inda ya addu'a.
رضي الله عنه أن يجيب الله دعوته. وما دعا على أحد
Sai ya zama baya addu'a bisa wani sai Allah ya amsa masa.
إلا استجيب ودعا بإذ الإسلام
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a da buwayen musulunci bi Umar da Sayyidina Umar, ya ce Allahumma izzil islam bi ahadil Umar.
بعمر رضي الله عنه.
Allah Ubangiji ka buwayar da addini da ɗaya daga cikin Umar nan, shine Sayyidina Umar da kuma Abu Jahl.
أو بأبي جهل.
To sai Allah ya yi buwayar da addini bi Umar da Sayyidina Umar.
فاستجيب له في عمر.
Sai Allah ya amsa addu'arsa a cikin Sayyidina Umar.
وقال ابن مسعود رضي الله عنه ما زلنا أعزة منذ أسلم
Ibn Mas'udin ya ce da Allah tabbata gare shi ya ce wannan shaidar buwayan nan da Allah ya buwayar da addini, Ibn Mas'udin ya ce wallahi ban gushe ba muna mabuwaya mun zo aslama Umar, tun da Sayyidina Umar ya musulunci sai da zama ɗaukaka kawai musulunci yake kare.
أصاب الناس في بعض مغازيه عطش.
Ishirwa ta samu mutane a cikin ba'alin yaƙuƙuwan da annabi ya fita.
فسأله عمر الدعاء.
Sai Sayyidina Umar ya roki annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a.
فدعا.
Sai annabi ya addu'a.
فجاءت الصحابة.
Sai girgije ta zo.
فسقتهم حاجتهم.
Sai ta shayar da su duk bukatunsu.
ثم أقلعت.
Bayan sun gama bukatunsu kuma sai ta ciro kuma shikenan sai ta yanke kuma girgije.
ودعا في الاستسقاء.
Ya yi addu'a a cikin sha da fari.
فسقوا.
Sai aka shayar da su.
ثم شكوا إليه المطر.
Sannan kuma bayan an zo an shayar da su din sai suka yi ƙaran nan na ruwa kuma gare shi.
فدعا.
Sai kuma addu'ar fasahu sahu a wata ruwaya sai ya zama akwai tasibi a wajen.
فضل.
Sai suka zama kuma gaba ɗaya sun ya watsake kuma babu komai, sai kuma ruwan ya ɗauke.
وقال لأبي قتادة أفلح وجهك.
Ya faɗa ga Abu Qatada Wajen huka a fuskarka Allah ya sa ta yi wannan ta samu ta ci riba, wato ma'ana ta ci nasara.
اللهم بارك له
Ya Ubangiji ga albarka gare shi a cikin gashinsa da fatar jikinsa.
وبشره. فمات.
Sai ya mutu yana ɗan shekara 70.
وهو ابن 70. وكأنه ابن 5.
Amma kana ganin fatar jikinsa da gashinsa kamar ɗan shekara 15.
وقال للنابغة لا يقبض الله فاك.
Ya faɗa ga Nabiga. Eh, Nabiga, amma ba wancan Nabiga Azubiyani yake magana ba, wannan Nabiga Alja'adi, shi wancan lokacin jahiliya wanda ya zo a cikin shu'ara da jahiliya ɗin nan da muke magana Nabiga ɗin nan, shi wancan Nabiga Azubiyani kenan, shine wancan. Shi dama bai riski lokacin musulunci ba, tun lokacin jahiliya ya riga ya wafata ya mutu. Wannan Nabiga Alja'adi ake magana. To yayi addu'a gare shi.
لا يقبض الله فيك.
Faka ya ce kada Allah Ubangiji madaukakin sarki wato ya zubar da wato abin nan ɗinka, haƙoranka.
وما سقط له سن.
Wani haƙori ba a ga ya faɗi gare shi ba.
وفي رواية وكان أحسن الناس صدرا.
Ya zo a wata ruwaya. Ya kasance shine mafi kyawun mutane wushirya.
إذا سقط له سن
Kuma ya kasance har ya mutu idan wannan haƙorin ya faɗi sai wata haƙorin ta zo.
نبتت له وعاش 20.
Kuma sai da ya rayu shekara 120 yana famfara.
من هذا.
A shekara 120 mutum yana famfara kenan, haƙori wannan ya fita, wannan ya fita.
وقيل أكثر من هذا.
Kila ma ya fi 120 ɗin.
ودعا لابن عباس.
Ya yi addu'a ga Ibn Abbasin.
اللهم فقهه
Ya ce ya Ubangiji ka fahimtar da shi a cikin addini.
وعلمه التاويل.
Ka sanar da shi kuma fasara Alƙur'ani.
فسمي بعد
Sai ya zama ana kiran Ibn Abbas ana kiransa Alhabur kawai, shine laƙabin nasa ma, malami kawai ake kiransa.
ترجمان القرآن.
Kuma ana kiransa tarjuman Alƙur'ani, fasara Alƙur'ani kawai man gaishe.
ودعا لعبد الله بن جعفر.
Ya yi addu'a ga Abdullahi bin Ja'far da albarka.
بالبركة. في صفقة يمينه.
A cikin cinikin hannunsa, duk inda ya ciniki Allah ya albarka gare shi.
وما اشترى شيئا إلا ربح فيه.
Bai siyi wani abu ba sai ya ci riba a ciki.
ودعا للمقداد بالبركة.
Ya yi addu'a ga Muƙidadu da albarka.
وكان عنده برائز.
Ya kasance yana da wato marar rahononi, wato ma'ana kamar buhunhuna kenan, min almali na daga dukiya.
ودعا بمثله.
Ya yi addu'a da irin wannan misalin addu'a ga Urwatu bin Abil Ja'di.
لعروة بن أبي فقال ولقد كنت أقوم.
Faƙala, sai ya ce Na kasance ina zama a Kunasa. Shi Kunasa ɗin wata kasuwa ce a can Kufa take, kuma sun kasance a gefenta suna zubar da irin a shara kenan a wajen, to shine ake kiranta Kunasa. To ya kasance ya ce ina zuwa wannan Kunasa ɗin.
فما أرجع حتى أربع.
Ya ce ba na dawowa daga kunnen kasuwar har sai na ci ribar 40,000. Duk lokacin da na je sai na ci ribar 40,000.
وقال البخاري في حديثه.
Buhari ne ya faɗi wannan a cikin hadisinsa.
وكان لو اشترى التراب
Ya ce ya kasance ya ce da ya siyi turɓaya Ya ce wallahi da zai ci riba.
ربح فيه.
Turɓaya da zai siya ga ci siyi ƙasa da zai ci riba saboda yadda albarka addu'a nan ta annabi.
وروي مثل هذا.
An yi arwato misalin wannan ligarkadata garkadata garkadata aidan koma cikin zance shi ma irin wannan addu'a.
لغر وندت له ناقة.
Shi garkaratu ɗin nan, taguwarsa wata rana ta zautu gare shi, ta gudu kenan ta bar shi.
فدعا.
Yana nan ya zaune sai ya mata addu'a.
وجاءه بها إسار.
Sai guguwa, wato iska guguwa, sai ta zo masa da ita.
إسار ريح.
A tarar da alai.
تردها عليه.
Har sai ta dawo masa gare shi. Shine guguwa irin ta iska, shine isa ruhi. Wato ma'ana iska ce ta kaɗo shi ma, addu'a da ya kawai ta dawo, sai gashi ya dawo inda yake.
ودعا لأم أبي هريرة.
Ya yi addu'a ga uwan, ga mahaifiyar ta Abu Huraira.
فأسلمت.
Sai ta musulunta.
ودعا لعلي.
Ya yi addu'a ga Aliyu.
أن يكفى الحر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a an yi kufal harra wal qurra ko wal qarra, duk zai iya yi. Ya Allah Ubangiji ya isan masa zafi ko kuma sanyi.
كان يلبس في الشتاء ثياب الصيف.
Sai na Ali ya kasance yana ɗaura wannan na tufafi wanda yake na sanyi a lokacin nan, na tufafin nan na zafi kai a lokacin sanyi, sai ya zama shi kisawa.
وفي الصيف ثياب الشتاء.
A cikin lokacin zafi kuma sai ya ɗaura tufafin sanyi kuma ila yau.
ولا يصيبه حر.
Wani zafi ba zai same shi ba.
ولا برد.
Wala wani sanyi.
ودعا الله لفاطمة.
Ya yi addu'a, ya roƙi Allah ga Fadima.
ابنته.
Ita ce ‘yarsa.
ألا يجيئها.
Kada wani abu ya ji da ita yunwa, wato ma'ana ta isa ta ji yunwa.
قالت.
Ƙala, sai ta ce.
فما جئت بعد.
Ya ce tun daga wani lokacin ban kuma jin yunwa.
وسأله طفيل بن عمرو.
Ya Tufail bin Amr ya tambaye shi.
آية.
Ya ce tambaye shi aya.
لقومه.
Ga mutanensa, ya ce ina son je nuna mutane aya cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bayyana.
فقال.
Fa ƙala, sai Annabi ya ce masa.
اللهم.
Nawwir lahu, ya Ubangiji ka haskaka masa.
فسدى له نور.
Sai wani haske ya zama ya hudo gare shi.
بين عينيه.
Tsakanin idanunsa guda biyu, daidai goshinsa, sai ya zama ga wani haske ya fito.
فقال يا ربي.
Sai ya ce ya Ubangiji.
أخاف أن يقولوا مثلة.
Ina jin tsoro kada mutanen kuma su dinga cewa ga wani aibi kuma ya fito mun ba da wannan abin ya fito.
فتحول إلى طرف صوته.
Saboda haka sai ya juya zuwa gefen nan na bulalarsa, wato ma'ana sai ya zama kuma abin ya koma kamar wata toci layin ne ƙarshen fitala, ƙarshen abin nan nasa, bulalarsa, sai ya zama hasken ya koma ta.
فكان يبيء في الليلة المظلمة.
Ya kasance yana haskaka da ita fililata a cikin dare mai tsananin duhu, sai ya haska.
وسمي النور.
Zannauri, sai aka ambace shi Zannauri, aka kiransa ma abocin haske ake kiransa.
ودعا على مضر.
Ya yi addu'a a bisa kabilar nan ta Mudara.
أقهدوا.
Sai ya zama an fari ya same su.
حتى استعطفته قريش.
Ta da fatul Quraish, ma sai da Quraishawa suka yi tausaya musu, suka ce ya Rasulullahi, ya musu addu'a ko sa samu sauƙi.
ودعا لهم.
Sai ya addu'a gare su.
فشفوا.
Sai ya zama fashi, sai aka warke ta takardarsa lokacin da Annabi ya aika masa da takarda cewa ya musulunta.
أن
Da aka yi masa takardar sai ya keta.
أن يمزق الله ملكه.
Sai Annabi ya masa addu'a ya ce Allah ya kekketa mulkinsa.
ولم تبق له باقية.
Sai da ya zama babu wani shaura a cikin mulkinsa, gaba ɗaya bai wanzu ba.
ولا بقيت لفارس.
Ya sato wani shugabanci ya bata shauro ga Faris.
في أقطار الدنيا.
A cikin yanke-yanken duniya ya zama bata da wani yanki ko ɗan yara za a ce a ƙarƙashin Faris yake.
ودعا على سبي.
Annabi ya yi addu'a a bisa wani yaro.
فدل عليه.
Kada alaihi salata, ya yanke sallah gare shi, wato ma'ana ya zo ya huce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sallah ana masa magana, sai ya huce, sai Annabi ya masa addu'a.
أن يقطع الله أسره.
Allah ya yanke gurbinsa, wato ma'ana inda ake takawa, kaga nan ne a tsaro inda zaka taka. Don an ce babu wannan gurbin, kaga ba kafa kenan ko.
وأقعد.
Sai aka kuma da shi gurgu daga wannan lokacin.
وقال لرجل.
Ya faɗa ga wani mutum.
رآه يأكل
Da ya gan shi yana ci da hagu, sai ya ce masa daina ci da hagu.
كل بيمينك.
Ya ce ci da damanka.
فقال.
Sai ya ce masa, wai shi yana zunɗe ga Annabi, ya ce Allah ya sadiu, ya ce ani ba zan iya ci da dama ba.
فقال.
Faƙala, sai Annabi ya ce masa.
ولا استطعت.
Kada Allah ya sa ka sami iko.
ولم يرفعها.
Tun daga lokacin bai ƙara ɗaga hannunsa ba ila fihi, zuwa bakinsa, bata ƙara koma.
وقال لعتبة في أبي لهب.
Ya faɗa ga Utubatu bin Abi Lahabin, yadda dai wasu malaman suka ce Utaiba ne dan uwansa, da kayan su biyu ne ɗayan Abu Jahal akwai Utubatu, domin Utubatun ana ganin shi ya musulunta. Utaiba ɗin shine bai musulunta ba, wanda yake siga ta tasgiri, amma Utubatu wanda yake siga ta takbiri shi ana ganin ya musulunta.
اللهم سلط.
Ya ce ya Ubangiji ka sallada kannukanka daga ciki da karanka daga cikin kannukanka, ka sallada gare shi.
فأكله الأسد.
Sai zaki ya zo ya cinye shi.
وقال لامرأة.
Ya faɗa ma ga wata mace.
أكلك الأسد.
Ya ce zaki ne zai cinye.
فأكلها.
Sai ko zakin ya cinye ta.
وحديث مشهور.
Hadisu, wannan hadisin nasa wanda ke mashhuri.
من مرة عبد الله.
Daga riwaya na Abdullahi bin Mas'ud.
رضي الله عنه.
Yadda Allah ta tabbata gare shi.
في دعائه.
A cikin du'a'ansa, addu'arsa da ya a bisa Quraisha, manyan Quraishawa.
حين وضعوا الصلاة.
Yayin da suka sanya wato ma'ana mahaifa suka dora ala raqabati, a bisa wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo yana sallah Ka'aba, aka zo aka dora masa.
وهو ساجد مع الفرس.
Shi ko yana sujjada Aka ɗora masa kuma alfaras tare da tumbi wa dami da jini, aka zo aka ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujjada.
فرسي والدم.
Sai sahabbai kuma shauran kowa yana jin tsoro ya je ya cire, sai da aka je a ga na Fatima da ta tana tala'anta su, ta zo ta cire wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وسماهم.
Bayan an gama sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago daga sujjada.
وسماهم.
Wasan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga ambata su, ya ce Allahumma alayka bi Abi Jahl, Allahumma alayka bi Utbah bin Rabi'a, Allahumma alayka bi Shaybah bin Rabi'a, alayka bi Walid bin Utba. Ga sunan da ya dinga lissafin su, duk sai da ya lissafa su, ya ce ya Ubangiji ga ka ga sunan.
وقال فلقد رأيتهم
Wa kana mai ruwa ya ce wallahi dukkanin su na gansu an kashe su yawan Badar, ranar yaƙin Badar, dukkanin su waɗannan wanda Annabi ya musu addu'a nan sai da suka aka kashe su ranar Badar.
قتلوا يوم بدر. ودعا على الحكم بن أبي
Ya yi addu'a a bisa ta ala Hakami bin Abil Wasi Abil As. Duk da aka ce ala ana nufin addu'ar wato ma'ana ta sharri ce, an ce lahu kuma ana nufin addu'ar ta alheri kenan. Eh, shi sa ya ce da ala ala raka ga can.
وكان يختلج بوجهه.
Ya kasance yana yin zunɗe bi wajen da fuskarsa.
وتغميز عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma yana yin dai kau da kansa inda Nabi nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أي لا.
Ai la, ina ba wannan ba annabi ba ne. In Annabi ya wuce sai dinga irin kamar nuni ɗin kana zunguro baki kana nuna wa wannan shine kaza.
فرآه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. Fa kala ya ce kazalika kun, ya ce to ka zama irin wannan din, kai ta yin haka.
فقال كذلك كن. فلن يزل يقتلئ إلى أن مات.
Bai gushe ba ko haka yake ta yin wannan zunɗen bi wajen da fuskarsa har ya mutu.
ودعا على محلم بن جثامة.
Ya yi addu'a ta ala ita ma dai ala muhallin bin Jassamata.
فمات بسبع.
Sai ya mutu. Eh, ko?
فمات بسبع.
Eh, sai ya mutu da sabin kenan ga kwana 7 da bayan yin wannan.
نعم. فلفظته الأرض.
Sai ƙasa ta zama ta turo shi, da aka je aka binne shi sai ƙasa ta jiho shi waje.
ثم وري.
Sannan aka kuma suturce shi.
فلفظته مرات.
Ta kuma jeho shi maratin, aka kuma yi ta kuma jeho shi dai har suka yi suka gaji. Falƙuhu, sai suka jefa shi tsakanin nan duwatsu guda biyu, suka samu dutse dutse kawai aka jefa tsakaninsa kawai.
فألقوه بين السدين. ورجموا عليه بالحجارة.
Kuma suka kawo dutsen suka jijjifa a kansa kawai.
السد جانب الوادي.
Eh, ba abin da ake nufi da suddu ɗin nan shine ya gaya maka janibul wadi, gefen nan na wadi shine suddu.
وجحده رجل.
Amma wani kwarin kenan gefen sa to aka jefa shi tsakanin wani.
وجحده رجل ببيع فرس.
Wani mutum ya yi musu gare shi da siyan nan na doki. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siyi doki a wajen, sai ya ce a ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai siyi wannan abun ba.
وهي التي شهد فيها خزيمة
Ita wannan kissa din ita ce wannan da Huzaimatu ya zama yayi shaida fiya a cikin ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ka san shi Huzaimatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi tun a wannan lokacin da ya wannan a matsayin shaidarsa, a matsayin shaidan adalai guda biyu take. To shine ya shaida wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa cewa i Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siyi dokin nan ba.
اللهم إن كان كاذبا فلا تبارك له فيها.
In kana ka zuban ya ce in dai mutumin nan ƙarya ne yake yi cewa na siyi abin da ya ce ban siya ba, to Allah kada ka albarka gare shi cikin wannan abu, kar ce masa albarka.
فأصبحت شاسية
Shikenan sai ta waye gari kuma ita wannan dabbar tana mai ɗaga kafafunta. Eh, da kafafunta, wato ma'ana kamar irin ta mutu in ta kumbura ɗin nan kaga ai kafafu za ta ɗaga sama.
برجلها. أي رافعة.
Ai tana madaukake kafafunta.
وهذا الباب أكثر مما يحد به.
To wannan babi fa idan muka ci gaba da faɗan sa ya ce aksaru mimma an yi hadabi, yana mafi yawa daga a ce a kewaye duk komai da komai a kawo shi, ba zai iya yiwa ba a ce komai a kawo shi a wannan babu.
فصل في كرامته
Rabiya insha Allah. A cikin karamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da albarkarsa da kuma juyawan aini lahu gare shi a cikin abin da ya shafe shi ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rungume shi.
وبركاته وانقلاب الأعيان له فيما لمسه أو باشره صلى الله عليه وسلم. أخبرنا أحمد.
Ahmad bin Muhammadin ya ba mu labari.
حدثنا أبو ذر
Abu Zarrin ya zantar mana wanda yake Alharawi.
الهروي إجازة.
Ya yi ijaza, ya yi wannan siga ce ta ijaza na karɓa gare shi.
وحدثنا القارئ أبو علي سماعا.
Alƙali Abu Ali ya zantar mana. Shi kuma kaga sai ya ce sama'a, shi kuma wannan wato ma'ana ji ne, mushafahatan kenan. Kaga shi za a kawo lafazin haddasa a nan wajen.
والقارئ أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغيرهما.
Da alƙali Abu Abdullahi shine Muhammad bin Abdurrahman da wani su ma waɗannan ma. Kalu suka ce Abul Walid ya zantar mana, shine alƙali.
قالوا حدثنا أبو الوليد القالي. حدثنا أبو ذر الهروي.
Abu Zarrin ya rawaito mana. Alharawi.
حدثنا أبو محمد
Abu Muhammadin ya zantar mana.
وأبو إسحاق وأبو الهيثم.
Da Abu Ishaqa. Da Abul Haithami. Kalu suka ce
قالوا حدثنا الفربري.
Firabri ya zantar mana.
حدثنا البخاري.
Shine Buhari ya zantar mana.
حدثنا يزيد بن زريع.
Yazid bin Zura'in ya zantar mana.
حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن أهل المدينة فزعوا مرة.
Sa'idu ya zantar mana. An karɓa daga Qatadata. An karɓa ga Anas dan Maliku yadda Allah tabbata gare shi cewa ma abuta Madina Sun firgita wata rana.
فركب رسول الله صلى
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau doki na Abi Dalhata.
لأبي كان يقطف.
Ya kasance shi wannan dokin kamar yana alafa ake kiransa, wato mana yana jinkiri, baya iya tafiya, shi ya kira alafa kenan.
أو به كتاب.
Ko kuma akwai alafa tare da shi.
أو به كتاب.
Shine ko akwai alafa tare da shi.
وقال غيره.
Wani sai ya ce Ai ma'anarsa da wannan kidabun din ma'anarsa yi badda'u ne, ana jinkiri, wato ma'ana yana jinkiri, baya iya gudu, yin tafiya a hankali a hankali.
معناه يقطع. فلما رجع قال وجدنا فرسك.
Yayin da ya komo, kala sai ya ce Ya ce ai mun samu dokin ka baharan, ya zama kamar kogi ne a wajen gudu kuma. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haushi kuma sai kuma ya zama ya ware kuma gabaki ɗaya.
وكان بعد
Da ya kasance bayan annabi hawan annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gasa gudu da shi, duk wanda ya gasa sai ya kada shi.
لا يجارى. ونفس جمل جابر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zunguri dokin nan na Jabiru.
وكان قد آيا.
Ya kasance da ya gajiya, baya iya tafiya.
فنشأ.
Sai yanzu kuma ya samu nishaɗi, kuma ya dinga gudu kuma.
حتى كان ما يملك زمامه.
Har sai da ya kasance kuma baya iya raga masa ma, baya iya riƙe shi ma saboda gudun.
وصنع مثل ذلك بفرس.
Ya aikata da misalin wannan a dokin Ga Ju'aili al-Ashja'i, irin wannan abin da ya yi na zungura da.
لجؤل الأشجعي. وفقها بمخفقة.
Ya buge ta da bulala ma'ahu take tare da shi.
وبرك عليها.
Ya durkusa kuma alaiha gare ta.
فلم
Wa barraka ne ko? Ba baraka ba. Wa barraka alaiha, ya sa albarka gare ta.
فلم يملك رأسها نشاطا.
Bai mallaki kanta ba, wato baya iya riƙe ta nishaɗin saboda nishaɗi, ba zai iya control ta ba saboda nishaɗin da take da ciki.
وباع من بطنها ب12,000.
Ya siya min baɗin ha saboda albarkar da take da ita daga cikin wannan, sai da ya sai da ɗaya daga cikin ɗayayanta ma ya sayar da shi da dinari 12,000.
وركب حمارا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya hau doki A duban shi ma mai wannan alafa ɗin.
قطوفا. لسعد بن أبي.
Ga Sa'ad dan bin Ubadata.
فرده.
Sai ya mai da faradahu himlajan, sai ya mai da shi barana bas, shine doki wanda yake ya kai mutuƙa kenan, shi ya kira barana bas.
لا يسابر.
La yusayaru, ba a irin gasar gudu da shi wannan.
وكان الشعرات من شعره.
Gashi daga gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance
في قلنسوة خالد بن
a cikin hulan nan ta Halid bin Walid.
فلم يشهد بها قتالا.
Shi Halid bin Walid bai taba halarta wani yaƙi ba sai an ba shi nasara a wannan yaƙin da ya yi.
إلا رزق النصر.
Wato ya samu gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam gasuwa ne, sai ya sa a cikin hular, sai yake duk lokacin da zai tafi yaƙi sai ya sa hular ita, duk lokacin da ya je kuma sai ya samu nasara.
وفي الصحيح.
Ya zo a cikin hadisi sahihi.
عن أسماء بنت
An karɓa ga Asma'a binta Abi Bakar da Allah tabbata gare ta.
رضي الله عنها. أنها أخرجت جثة.
Jubbatin ta fitar da wata alkyabba wadda take ana dangana ta zuwa Dayalisa, sunan gari.
ديالسة. قالت.
Wakala ta ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ɗaura ta.
كان رسول الله صلى الله فنحن نغسلها.
Mu kuma sai muke wanke ta lil marala, ga marasa lafiya.
يستشفى بها.
Ana neman waraka da ita. Kullum Annabi ya cire, mu kuma sai mu wanke, sai mu ba ruwan, sai mu dinga ba marasa lafiya.
وحدثنا القالي أبو علي.
Alƙali Abu Ali ya zantar mana.
عن شيخه.
Daga shehinsa.
أبي القاسم.
Shine Abul Qasimi bin al-Ma'mun.
بن المأمون. قال.
Kala ya ce
كانت عندنا قصعة من
wani akushi daga akushin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance gare mu.
وكنا نجعل فيها الماء.
Mun kasance muna sanya ruwa a cikin ta ga marasa lafiya.
للمرضى.
Kuna biyu ya kuna biyu, sai su zama suna waraka da wannan ruwan.
وأخذ حجحاه الغفاري.
Jijahul Gifari ya yi riko, ya riƙe alƙaliba, sanda.
نعم، من يد عثمان.
Daga hannun na Usmana.
رضي الله عنه.
Ya dala tabbata gare shi, ya karɓa daga hannun Usmana.
ليكسره على
Dan ya karye shi, ya karya ta wai ala ruku ta yi a bisa gwiwansa, wato ya sa irin abu waɗannan kasa za ka karya abu.
فصاح الناس
Sai mutane suka ce ka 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 ka, suka yi masa ihu kada yi.
فأخذته فيها الآكلة.
Sai shikenan sai gulando ta same shi.
فقطعها.
Shikenan aka yanke kafa saboda dalilin wannan gwadawan ma ya bai ma karya din ba, amma wannan abin ya same shi.
ومات قبل الحول.
Ya mutu kafin shekara ma ya mutu.
وسبق من فضل.
Manzo sallallahu alaihi wasallam sakaba ya zuba daga falalar, daga shauran ruwan alwalarsa.
في بئر قباء.
Fi fadli walu'i ko an ce wudu'u alwala kenan, an ce walu'u da fata ruwan alwala kenan. Eh, to shi sa ya zuba fi fadli wudu'i, a cikin shauran ruwan alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam.
في بئر قباء.
Quba'in, a cikin rijiyar nan ta Quba.
فما نزفت بعد.
Bata taba kabiya.
في دار أنس.
Ta kasance a cikin gidan nan na Anas.
ولم يكن بالمدينة
Sai da ruwan ya zama babu wani wanda ya fi shi daɗi a Madina.
أعذب منها.
Shine mafi daɗi daga gare ta.
ومر على ماء.
Annabi ya shuɗe a bisa wani ruwa.
فسأل عنه.
Sai ya tambaya.
له.
Sai aka ce masa ruwan sunansa Baisanu.
وماؤه ملح.
Ruwansa kuma milhun, mai gishiri ne ruwan, baya shawuwa.
فقال.
Faƙala, sai annabi ya ce yanzu ruwan ya koma, bal huwa nu'manu, yanzu ya koma nu'manu, an mai shi ya tashi daga Baisanu.
وماؤه طيب.
Ruwansa kuma ya koma mai daɗi, daga nan kuma shikenan ya zama mai daɗi.
فأطاب.
Shikenan sai ya samu daɗi kuma, an canja masa suna, an canja mara abin nan ɗanɗano kuma.
وأتي بدلو من ماء.
An zo annabi sallallahu alaihi wasallam da guga na ruwa daga ruwan Zamzam, sai annabi ya tofi a cikin ruwan.
فصار أطيب.
Sai ruwan ya zama shine mafi ƙanshi ma daga almiski.
وأتى الحسن.
Wal Husaini lisanahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Hasan da Husaini, ya ba shi harshen sa, ya mika harshen suka tsotsa.
فمساه.
Suka tsotsi harshen.
وكان يبكيان.
Sun kasance suna kuka saboda kishirwa.
فسكت.
Sai suka yi kawai, kowanne kuma ya koshi kenan.
وكان لأم مالك
Hukatun, wata gora ko batta ta kasance ga Ummi Malikin.
تهدي فيها للنبي صلى الله عليه وسلم سمنا.
Wadda take ba da mai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, take kawo masa mai.
فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore ta.
ألا تأسرها.
Kada ta tatse ta in ta je ita wannan abu, kawai ta dai dinga amfani da shi kullum za ta yi, kawai ta ɗauka ta zuba a cikin tukunyarta kawai da za ta girki kawai, amma kar ta tatsa wannan abin nan ɗin.
ثم دفعها إليها.
Sannan sai ya iza ta kuma zuwa gare ta.
فإذا هي مملوءة.
Sai ta ganta a cike da wannan man.
فيأتيها
Banuha, ‘ya'yanta sukan zo mata.
يسألونها.
Al'uduma, suna tambayar ta miya, suna son su samu sha miya ko wani abu.
وليس عندهم شيء.
Ba su da wani abu kuma da za su yi miyar.
فتعمد إليها.
Sai ta nufi zuwa wannan bata ɗin.
فتجد فيها سمنا.
Sai ta ga mai a ciki kuma. Kullum haka take, kullum.
وكانت تقيم إدمها.
Ta kasance tana tsaye da son wata.
حتى أسرتها.
Har sai da wata rana kuma ta karambani kawai ta tatse.
وكان يتفل في أفواه الصبيان.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tofi a cikin bakunan nan na yara wanda suke masu shan nono.
المراضع. فيجزئهم.
Riƙo, sai ya zama yawunsa sai ya zama ya ishe su ilalle har zuwa dare sai ya ishe su.
ومن ذلك بركة يده.
Yana daga wancananka dai a albarka annabi sallallahu alaihi wasallam shine albarka hannunsa ma.
فيما لمسه.
A cikin abin da annabi duk ya shafa.
وغرسه رضي الله عنه.
Da abin da Da sansa kuma ga Salmanu.
حين كاتبه مواليه.
Yanda barorinsa, wato ma'ana sayyidansa kenan, suka zama da cewa sun daura masa kataba. Shi Salmanu bawa ne nasu na Qurayshawa, sai suka daura masa kataba. An ce daura kataba shine ka ce bawan ka je ka kawo dubu kaza, shikenan na yanta ka. To sai suka daura masa kataba, amma kataba mai wahala.
على 300.
A bisa wadiyatin ko?
ودية.
Kamar misali a ce zai ba da ukiya guda 300.
يجرسها لهم.
Gari su hawa da wadiyatun kai, wato ma'ana kamar ɗan ƙananan dabinai, wato ƙanana ƙanana, a zo a shuka su girma guda 300. Ya gari su halahum, wanda zai dasa ta gare su kullu ha dukkanin ta ya dasa. Sai ya zo ga ƙananan dabinan, shine katabar, ya zo duk gaba ɗayan su ya dasa guda 300 nan kuma su fito.
تعلق.
Sun fito sun girma, to shine ya fita kenan daga cikin katabar.
تعلق.
Wanda za ta rataya, wato in ya sa ta ta makale wata kima kuma ta kai lokacin da za a ci.
على 40.
Ka duba dabino fa yanda an sa shi fa, kaga yadda yake daɗewa kafin ya girma ba. To wannan guda 300 duk gaba ɗaya ya sa su, kuma kowace ta zama ta yi daidai ta da sun, kuma sannan ta zo ta girma kuma har ila yau. Abinda ake so kenan, wanda galiban ka san duk a cikin guda 10 ka sama sai ka ga yawanci da yawa ma wanda ba su fito ba.
وعلى 40 أوقية.
Kuma bayan ya yi wannan ɗin kuma duk da haka bai fita ba, kuma sai ya ba su kukiya min zahabin na dinare, zai ba su kuma kukiya 40 kuma.
قام صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi ya je ga annabi sallallahu alaihi wasallam gashi inda suke, kaga wato saboda sun ga zai ya musulunta ne yasa saboda suke masa su masa ƙofar rago ne, ba zai yanda ba zai iya fita ba.
وغرسها له بيده.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da kansa, sai ya je dasa shi wannan abun da hannunsa mai albarka.
إلا واحدة.
Ya dasa sai ƙwaya ɗaya kawai.
غرسها غيره.
Daga ciki sai wani ya dasa ba annabi sallallahu alaihi wasallam.
فأخذت كلها.
Duk gaba ɗaya guda 299 nan kowace sai da ta fito.
إلا تلك الواحدة.
Sai dai wannan ƙwaya ɗaya da annabi ya dasa ita kaɗai ce bata fito ba.
فقلعها النبي صلى
Aka zo a gaya wa annabi, ita ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cire ta ya kuma dasa.
ردها.
Ya maida ita.
فأخذت.
Shikenan sai ta kama.
في كتاب البزار.
A cikin littafin nan na Bazar.
فأدم النخل.
Ya ce ci gaba da wannan kisan ma, ya ce sai dabinan ma min ami a wannan shekarar ma ya fito. Ka san dai dabino irin yadda yake kafin ya fito, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya dasa shi kuma ya fito a wannan shekarar.
إلا الواحدة.
Sai wannan ƙwaya ɗayar.
فقلعها رسول الله صلى
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya cire ta.
وغرسها.
Ya je kuma su dasa.
فأدم
Amma min amiha sai ta zama ta kai makacin dumi, wato ta yi daɗi a wannan shekarar.
وأعطاه مثل بيلة الدجاجة.
Kaga an gama da wancan ɓangaren kenan, an dasa kuma ta fito. To kuma ɓangaren kuma dinare ukiya guda 5 da zaka bayar ba. To shine gashi ne shi kuma ya gaya masa, ya ce gashi nan.
وأعطاه مثل بيلة الدجاجة.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dinare misalin kwannan na kaza, kamar yadda kwan kaza yake, sai ya bashi.
من ذهب.
Ya ce gashi nan na dinare.
من ذهب. بعد أن أدارها.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gewaye da ita ala lisani, sai da Annabi ya sa wannan misalin kamar kwan kazar na dinare ya sa a harshensa, ya goga shi, ya goga, ya kewaya da shi, sannan sai ya bashi kuma ya ce je ka auna.
ووزن من هذه مواليه.
Sai ya je wannan shugaban nasu ne sayyidin nasa, ya je ya auna 40 ukiyatan, ya je suka auna ukiya 40, sai ta zama ta auna ukiya 40.
40 وبقي عنده مثل ما
A dawo bayan an yi hakan ma kuma sai da zama yana da canji ma misalin shi ma kamar 40 ɗin, ukiya 40 ɗin.
وفي حديث أنس
A cikin hadisin na Hanashi bin Uqail,
بن عقيل سقاني رسول الله صلى الله عليه وسلم شربة من سويق شرب أولها وشربت آخرها.
manzo sallallahu alaihi wasallam ya shayar da ni shurbatan sha da gari wanda ya sha farkonta, ni kuma na sha ƙarshen.
فما برأت أجد شبعها
Ya ce tun da na sha ƙarshen nan ban gushe ba ina jin ƙoshin wannan abun
إذا جئت وريها إذا عطشت وبردها إذا أرزئت
idan na ji yunwa, ina jin ƙoshinta kuma idan na ji ƙishirwa, ina jin sanyinta zame ido idan na ji ƙishirwa dai har ila yau ina jin danshinta a cikin makogwaro.
وأتى قتادة بن النعمان
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Qatada bin Nu'man,
وصلى معه العشاء في ليلة مظلمة مطيرة.
ya sallaci isha tare da shi a cikin dare wanda yake mai tsananin duhu. Gashin abin da ya bashi a urjuwa ne, urjunan ko ya bashi wata zarba irin ta dabino.
رجولا. وقال:
Wato a cikin dare, daren kuma mai duhu, kuma mai duhun kuma gashi ana ruwa har ila yau, shine madiracin nan.
انطلق به فإنه سيضيء لك من بين يديك عشرا
Ya ce tafi da shi, cewa wannan abin zai haska gare ka, gaba gare ka ashiran, wato ma'ana kamar a ce tafiya mil 10 gabanka, haka na kamar 10 kuma ta bayanka,
عشرا ومن خلفك عشرا فإذا دخلت بينك
zai haskaka maka ko'ina. Idan ka shiga gidanka kuma za ka ga wani baki, to ka buge shi da wannan abin da na baka har sai ya fita.
فسترى سوادا فلربه حتى يخرج فإنه شيطان.
Wannan shaidan ne.
فانطلق فأضاء له الأرجون
Sai ya tafi, sai wannan urjun sai ya zama wannan zarbar ta haskaka gare shi har sai da ya shiga gidan nan nasa,
حتى دخل بيته ووجد السواد فلربه حتى خرج.
kuma ya samu wannan bakin, ya buge shi har sai da ya fita.
ومنها دفعه لعكاشة
Yana daga albarka ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine izawarsa ga Ukasha, ya ba da shi kaman yankin nan na itace.
جزل خطب. وقال: اضرب به حين انكسر سيفه
Wakala ya ce, kai bugu da shi yayin da kansakalinsa kuma in kasara ya kare ne, sai ya bashi ya ce masa gashi nan je ka duka da shi kamar yadda ake duka da takobi ranar yaƙin Badar, kamar wato itacen da za a iya sawa wuta kenan.
يوم بدر.
Haka ya bashi ya ce gashi nan je ka yi.
فعاد في يده سيفا
Sai abin ya koma takobi gare shi wanda yake mai zarewa, mai tsawon nan na tsayawa, ya zama fari, mai tsananin baya, ya je yaƙi da shi.
صارما طويل القامة أبيض شديد المتن وقاتل به. ثم لم يزل عنده
Sannan takobin bai kashe ba, yana nan tare da shi, yana halartar nan duk wajen yaƙi da shi har zuwa aka yi masa karɓar ransa kenan, wato ya shahada a cikin yaƙin na ahalar dati lokacin kaga Sayyidina Abubakar kenan ne.
يشهد به المواقف إلى أن استشهد في قتال أهل الردة. وكان هذا السيف
Wannan takobi ya kasance ana kiransa al'auna, taimako.
يسمى العون. ودفعه لعبد الله بن جحش
Haka na yana daga albarka ne shine izawar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abdullahi bin Jahsh ranar yaƙin Uhud.
يوم أحد وقد ذهب سيفه
Takobinsa ya tafi, wato ya faɗi, ya bashi zarba ta dabino, sai ya koma takobi a hannunsa.
أصيب نخل فرجع في يده سيف ومنه بركته في دور الشياه
Yana da gare shi ne shine albarkarsa a cikin wato gidaje na awaki, awaki wato irin albarkar da aka yi a cikin awaki wanda suke na gidaje, alhawa'i wanda suke marasa ciki, da nono wanda suke masu yawa, kamar kisan nan ta akuyan nan ta Ummu Ma'badin
الهوائل باللبن الكثير كقصة شاة أم معبد وإنز معاوية بن ثور
da kuma akuyan nan ta Mu'awiya bin Thawrin. Kayan galiban tana da ciki ko kuma ta haihu shine za a samu nono, amma ba ta da cikin ma, amma gashi duk an samu nono a tare da ita.
وشاة أنس وغنم حليمة مرضعته وشارفها.
Da akuyan nan ta Anas da tinkiyar nan ta Halima wata shayar da shi, musharifa haka na da wanda yake taguwar ta kenan, ita taguwa wata ke ta kai shekara guda ita ake kira sharifa.
وشاة عبد الله بن مسعود وكان لم ينزو عليها فهل.
Da akuyan nan ta Abdullahi bin Mas'udin, ya kasance kuma wani karo bai taɓa wato mana barbara a gare ta ba, balantana ma a ce wai sun samu yadda za su samu nonon.
وشاة المقداد.
Da akuyan nan ta Miqdadu, amma duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a gare su kuma duk an samu nono a tare da su.
ومن ذلك تزويده أصحابه
Yana da gare ta dai shine Guzurin Annabi sallallahu alaihi wasallama siqa a ma'in salkar ruwa.
نعم. بعد أن
Auka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu salkar ya daure ta.
ودعا فيه.
Kuma ya addu'a cikin sa.
فلما حضرتهم الصلاة نزلوا فخلوا فإذا به لين.
Yayin da sallah ta zo musu, suka sauka, suka buɗe wannan salkar. Sai suka ga ashe nono ne Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a a ciki, abin ya zama nono mai daɗi.
طيب. وذلة.
Kai hadda ma man shanu ma fi fami a cikin bakin abu ma.
من رواية حماد بن
Yana daga ruwaya na Hammad bin Salamata.
ومسى على رأس أمير.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa a bisa kan na Umair bin Sa'adin, baraka kuma ya sa ma albarka.
فمات.
Sai ya wafati.
وهو ابن 80.
Shi yana ɗan shekara 80.
فما شاب.
Amma bai furfura ba, ɗan shekara 80.
نعم. وروي مثل هذه عن غير واحد السائب.
An ruwaito misalin wannan kisosi daga wani ɗaya ma. Minhum Sa'ib bin Yazid, Sa'ib bin Yazid yana daga cikin su.
ومدلوك.
Da Madluk.
وكان
Yujadu ya kasance ana samu ga Utbata bin Farqadin, ana samun nan na ɗibun, wato ƙanshi wanda ya rinjayi ƙanshin matayensa ma.
بن فرقد. نعم. نعم. يغلب طيب لأن رسول الله صلى الله
Domin manzo sallallahu alaihi wasallama ya shafa bai dai da hannayensa a bisa cikinsa da bayansa, sai ya zama yana ƙanshi, ƙanshin ma wanda mata ko sun sa turare ba su kai irin wannan ƙanshin ba.
نعم. على بدنه وظهره وسلت الدم عن
Haka na ya tatse jini ga fuskarsa, ga fuskar nan ta Aiz bin Amr.
وكان
Juriya ya kasance an masa miki ranar na yaƙin Hunainu.
يوم حنين. ودعا له.
Ya yi addu'a gare shi.
وكان له غرة.
Sai ya zama da aka tatse aka masa addu'a, sai ya zama yana da wani haske kamar fyacin nan na doki, yanda haske doki za ga fuskarsa nan fari tas.
كغرة الفرس. ومسح على رأس قيس
Kuma ya yi shafa a bisa kan nan na Kaisu bin Zaidin Aljuzami.
بن زيد الجزامي. ودعا له.
Ya yi addu'a gare shi.
فهلك.
Sai ya zama ya yi wafati.
وهو ابن 100 سنة.
Yana ɗan shekara 100.
ورأسه أبيض.
Amma kansa yana fari.
نعم. وموضع كف
Kafin nabi, amma daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa din a cikin kan.
وما مرت يده عليه
Hannunsa da inda hannunsa ya shuɗe min sha'ari da gashinsa yana nan a sodi, yana nan baki. Duk shauran ko ina ya furfura, amma kuma daidai wajen da yana nan baki kiran.
وكان يدعى الأغر.
Ya kasance ana kiransa ma al'agarra, mai faci, wato mai haske tas kenan.
وروي مثل هذه الحكاية لعمرو بن الجهني.
An rawaito misalin wannan hikaya ga Amr bin Sa'alabata Aljuhani.
ومسى وجها آخر.
Ya shafi waje a ahara fuskar wani kuma.
فما زال على وجهه
Nurun, haske bai gushe ba, yana nan a fuskarsa.
ومسى وجهه قتادة.
Ya shafi fuskar nan ta Qatada bin Malhana.
وكان لوجهه بريق.
Sai ya zama wani kyalkyali ya kasance ga fuskarsa.
حتى كان ينظر في وجهه.
Har sai ya zama ma ana zuwa kamar mudubi, ana duba fuskar ka, duba fuskar ka a gabansa kamar yadda ake duba mudubi.
كما ينظر في المرآة. ووضع يده على رأس حنظلة
Ya ɗora hannunsa a bisa kan nan na Hanzalatu bin Huzaimin.
بن حبيب نعم. وبرك عليه.
Ya albarka, sa albarka gare shi.
وكان حنظلة يؤتى بالرجل قد ورم وجهه.
Hanzalatu ya kasance ana zo masa da mutum fuskarsa ta kumbura.
والشاة مرها.
Akan zo masa da akuya kuma hantsarta ta kumbura ita ma.
ويوضع
Sai ya zama saboda albarkar da Annabi ya sa masa shi
كف النبي صلى الله عليه وسلم.
Bai yi zau sa a ajiye ala mawdi, a bisa bigiran da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa, sai a shafa a daidai wajen.
فيزهم الورم.
Sai ya zama kumburin ya tafi.
ونضح في وجه زينب
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yayyafi kamar ya watsa ruwa ga Zainaba bintu Ummi Salamata.
نبذة
Na hata, wato ya watsa mata ruwa a fuska Na ruwa.
من ماء. فما يعرف كان في وجه امرأة.
Ai ba ma kana yurafu ne, ba a kasance ana sani ba a cikin fuskar nan na wata mace minal jamali, na daga kyau ma biha, irin yadda take da wannan, sai da ya zama fuskar ta zama babu wata mace wata kai kyanta.
ومسح على رأس سبي.
Ya Annabi ya yi shafa a bisa kan wani yaro wanda yaron yana da wani aibi.
به آهة. فبرأ.
Sai nan da nan ya warke yaron.
واستوى شعره.
Gashinsa kuma ya daidaita, wato kamar gashin a ce yana da irin ko makero ko kuma dai ko kora ko wani abu haka.
ومثله ومثله روي في خبر المهلب.
Misalin sa an ruwaito a cikin labarin nan na Muhallab bin Qubalata.
قبالة وعلى غير واحد من
Haka na a bisa wani ɗaya daga yara ma da marasa lafiya da wanda suke mahaukata, duk sai suka warke.
والمرضى والمجانين وبرؤوا. وأتاه رجل
A wani mutum ya zo a Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da irin wato kayan maza ɗin nan.
به أدرة. فأمره أن بماء
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hore shi ya je ya yayyafa wa wannan kayan mazan, ya yayyafa mata bima'in, ya yayyafa mata ruwa daga wani ruwa majafi wanda Annabi ya yi tofi a cikin wannan ruwa.
من أين مرجع ففعل.
Sai ya je ya aikata kuwa.
فبرأ.
Shikenan sai ya warke.
وعن طاووس لم يؤت النبي صلى الله عليه وسلم بأحد به مس.
An karɓa ga Ɗawusu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a zo masa.
ومج في دلو من بئر ثم صب فيها.
Haka na ya tofi a cikin guga na daga rijiya. Sannan da ya tofi sai aka zuba a cikin rijiyar.
ففاح منها ريح
Rihul miski, sai ƙanshin almiski ya buso daga ciki.
وأخذ قبة
Min turabin, annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe qabdalatan, wato ma'ana damƙa na turba yawan Hunaini.
يوم ورمى بها
Ya jefa fuskar nan na fuskar abokan gaba a cikin fuskokin kafirai.
وقال: شاهت الوجوه.
Wakala ya ce Ya ce fuska ta munana.
وانصرفوا.
Sai suka juya.
يمسحون
Dukkanin suna shafe wannan na tsakuwa an ayyunihim gabarin idanunsu.
وشكا إليه أبو هريرة.
Abu Huraira ya kai karan nan na mantuwa, ya ce yana da yawan mantuwa.
فأمره ببسط ثوبه وعرف بيده فيه.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore shi da shimfiɗa tufafinsa. Wa garafa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamfata da hannunsa fi cikin wannan abu.
ثم أمره
Sannan sai ya hore shi kuma bilamihi, sai ya ce ya rufe, kamar annabi yi ba haka da hannunsa ne kawai ya zuba, sai ya ce masa kuma ya rufe haka rigar, sai ya rufe ya haɗa kamar dai an zuba maka wani abu.
بلمه. ففعل.
Sai ya aikata haka.
فما نسي شيئا بعد.
To bai taɓa manta abu wani abu bayan wannan abu.
وما يروى في
Aka ce wannan idan mutum ya yi makamancin irin wannan abin yana da mantuwa, duk lokacin da ya yi irin wannan, kamar ya shimfiɗa rigar lokacin wani jin wani abu ko makamancin wannan karatun, ya tashi ya haka, to insha Allah ba zai mantuwa ba a wannan abun nasa. Duk abin da ya ji ba zai manta ba.
وضرب صدر جرير بن عبد الله.
Ya doki ƙirjin nan na a Jarir bin Abdullah.
ودعا له.
Na yi addu'a gare shi.
وكان ذكر
Ya kasance ya ambata gare shi cewa shi baya iya tabbata akan doki, daga ya hau doki sai ya faɗo.
أنه لا يثبت على
Sai annabi ya addu'a gare shi.
وصار من أفراس
Arabi, sai ya zama shine mafi gwanin hawan nan na Larabawa, mafi tabbatar su akan doki ma idan ya hau ba wani inda za a yi faɗo.
ومسح رأس
Annabi ya shafi kan nan na Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab.
الخطاب وهو صغير.
Shi yana ƙaramin yaro.
وكان
Da miman ya kasance wato yana da muni, kamar fuska, yana da muni a fuskar tasa.
ودعا له بالبركة.
Ya addu'a gare shi da albarka.
نعم. فقرأ الرجال.
Na'am. Fafara rijala dula, sai ya zama ya burburci mutane a dula a tsawo wata maman da cika kuma ya zama ya fi kowa tsawo wajen wato da kyau ne ke. Alhamdulillah. Fatiha salatu fatiha.
Alhamdulillah.
Fatiha ɗaya, salatul fatiha ko adiya ga shi. Mun ne muka taru a nan, ko wani bukatunsa Allah ka biya masa.
Amin.
Salatul fatiha.
Amin.
Alam na shira salatul fatiha, Allah kara wa halifa lafiya. Karanta kul wallahu kafa uku ga magabatan mu, Allah ya kai musu. Karanta fatiha.
Amin.
Amin. Fatiha.